Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Shiri ne da muke bibiyan ɗabi'u da halaye na gari, muna fifitowa da su fili domin mu ma masu maganan mu yi koyi, sa'an nan kuma masu kallon mu kuma ku yi koyi domin mu gudu tare mu tsira tare. Idan masu kallo ba su manta ba, ni ne dai a wannan lokacin nake jagorantar wannan shiri, kuma sunana Abdulrahman Sani Yakubu, tare da abokin tattaunawa ta a kodayaushe a cikin shirin dai, wato Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji daga Gombe. A karmakalla, barka da wani haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Idan mai kallo bai manta ba, muna nan muna bibiyar wato halaye da ɗabi'u ne na gari. To a wancan shirin mun tike a wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙirga ababe guda huɗu, ya ce su ne jin daɗin rayuwar duniya. Duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya azurta shi da wani ababe guda huɗu, ya azurta shi da daɗin rayuwar duniya. Gafarta malam, ko bai da ko sisi ko bai da kuɗi, idan ya mallaki wa'innan ababen yana cikin daɗin rayuwar duniya, wajibin shi ya gode ma Allah. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga ababe guda huɗu, ya ce su ne shan wahalan duniya, su ne shaƙawa, rashin arziki a duniya, wa'innan ababe guda huɗu. Saboda haka a wancan zaman mun fara lissafo su, sai muka faɗi cikin manya-manyan abubuwan da ake lissafa su a cikin jin daɗin rayuwar duniya akwai mace ta gari. Allah tabaraka ta'ala ya halicci ɗan adam kuma ya sa mishi sha'awan zama da abokiyar zama, wanda rayuwa ba ta daɗi, rayuwa ba ta wato yin, wato ba a samun abin da ya dace a rayuwa dole sai da abokiyar zama. To amma kuma abokiyar zaman sun kasu kashi-kashi, akwai ta gari, akwai ta banza. To sabida mahimmancin wannan al'amari da muka fara ko muka kutsa cikin hadisin a farkon na farko kawai muka tsaya cewa mace ta gari. Mace ta gari, tunda Allah tabaraka ta'ala ya sa dole mutum ya zauna da abokan zama, wato mata. To idan Allah tabaraka ta'ala ya azurta shi da ta gari, to ya yi mishi kyauta babba. Sa'annan kuma idan aka jarrabe shi da mummunar mace, in na ce mummuna wato mummunar hali, saboda Allah bai taba halittar abu mummuna ba, abin da ya maka muni ya ma wani kyau. Idan Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mutum da wato mace wanda ba ta da ɗabi'a, ba ta da hali, hakika ya jarrabe shi, sai ya yi addu'a Allah tabaraka ta'ala ya fitar da shi. Allah tabaraka ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa fasalihatu, su mata na gari, qanitatun, masu da'a ne. Masu da'a ga mene? Allah tabaraka ta'ala sai ya bar shi a haka saboda mai hankali ya gane duk abin da ake ce ma da'a, to ita mace ta gari mai da'a ne. Tana da'a ga ubangijinta, tana da'a ga mijinta, tana da'a ga duk wanda ya girme ta, tana da'a da duk wanda zai zama jagora gare ta. Qanitatun, sai ce hafizatu lil ghaibi ma hafizallah, kuma suna tsare abin da Allah tabaraka ta'ala ya yi umarnin a tsare shi, shine ta tsare kanta idan mijinta baya nan, kuma ta tsare mishi dukiyarsa idan baya nan. Saboda wasu matan za ka same su a koda yaushe, in dai ka shigar da abinka gidansu, ka shigar da dukiyarka gidansu, za su la'anta. In ba su la'anta ba, za su bari 'ya'yansu su la'anta. Sai zama kai duk abin da ka mallaka baya cikin tsaro, baya cikin kiyayewa mai kyau. Amma akwai matan da ko tsinke ka shigo da shi gidan ka ce wannan abin nawa ne, to za ta kiyaye, za ta martaba wannan abin, za ta kiyaye shi, za ta tsare shi, kuma ba abin da zai same shi. Yadda ka bar shi haka za ka zo ka same shi. Wannan ita ce mace ta gari. Saboda haka gafata malam, malam na tare da ni. Ina fata Fashin bakin da muka yi a wancan zaman ga mace, wato abin da ya shafi mace ta gari, idan akwai wani ko wata ɗauraya da za ka sake mana akan mace ta gari, ka ci gaba ka yi mana ɗaurayar, sai ka auka cikin abu na biyu da na uku da na huɗu a gurguje. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barkanmu da haɗuwa a wannan karo a cikin wannan shiri mai suna Halin Mutum Jarinsa. Allah ya mana taufiki.
Amin.
Kamar yadda dokta ya gabatar a wancan tattaunawa din, mun faɗi sa'adatul mar, kwanciyar hankalin mutum a rayuwarsa ta duniya, jin daɗin rayuwarsa, wanda hawan jini ba zai kama shi ba, bugun zuciya ba zai same shi ba. Za ka ga ana cikin tashin hankali, shi yana cikin kwanciyar hankali. Shine waɗannan abubuwa guda huɗu ɗin. A ce mutum ya samu mace ta gari, ya samu makwabci na gari, ya samu wajen zama mayalwaci, ko da ba naka ba ne, ko da na haya ne, sannan kuma a ce abun hawa mai kwanciyar hankali. Wannan abun hawa ɗin, ya uwa, ba wai ana nufin sai ka mallake shi naka na kanka ba fa. Ba ana nufin naka na kanka ba, ya zama na dukkan tafiye-tafiyenka Ubangiji ya sauwaƙe maka. Na'am, al'aslu shine a ce naka ne, mallakinka. Amma yan uwa, duk ƙasar da transportation yake da matsala, ko ƙasar ne ta haifar da wannan, to duk da abin da ƙasar ta mallaka, wallahi sai ka gan shi a wargaje ki. Yanzu wannan ƙasar tamu, problem na man fetur ɗin nan da ake ciki, wanda ya wuce salarin da ko ya wuce salarin kowa.
Subhanallah. Subhanallah.
Ya wuce salarin kowa. To Allah gafarta malam, idan muka fassara shi da motar kai kadai, yanzu mai mota shi kadai din ma akwai markabul hadidi.
Allah ya ba mu.
Babu shi.
Allah ya ba mu.
Allah ya ba mu. Kana da motan taka amma ba za ta hau ba.
Allah ya ba mu. Amma ni malam ka tsallake ka na ƙarshe.
A'a, ina so abin nan akwai sako ne da mun faɗe shi a gudungule, zan koma kansa. Zan koma kansa. Ina so na fitar da abin da yanzu muke ciki kafin mu zo shi ma mu yi tsokaci a kansa, kar na manta shi ne.
To.
Muna cikin wannan mawuyacin halin wanda akwai ƙasashen da sun ci gaba, ba su da abun hawa, amma suna cikin kwanciyar hankalin abun hawa. Shine gwamnati ta tanada musu dukkan wannan da kuɗi ƙanƙani. Gwamnati tana amfanuwa, sannan kuma al'umma ba sa shan wahala. Zaka mutum ajiye motarsa zai yi. Akwai metro, akwai luxurious da ake sakawa, akwai manya-manyan motoci, wanda ina so mun iso shi za mu yi tsokaci a kansa na musamman insha Allah.
Yanzu ka ɗauke Saudiya misali, a garin Makka ni na san akwai motoci da hukuma ta tanadar za ka hau.
Na'am.
Miliyoyin mutane, ba zan ce ɗaruruwa ko dubbai ba, miliyoyin mutane suna hawa a kullum. Motocin baka isa ka ce ka san adadinsu ba.
Kuma kai ka ce kyauta ne saboda ɗan kuɗin.
Suna da a'a, ai ba zancen ɗan kuɗi, kyauta ne.
To ka gani ma.
Duk inda za ka, kawai dai ya wajaba gare ka ka san mota mai lamba kaza ga inda za ta je, saboda kar ka hau motar da ba inda za ka je ba, saboda in ka hau motar da ba motar anguwanku ba.
Ga inda za ta je. Wannan shirin, wannan tsarin kamar shekara nawa kenan?
Wannan tsarin bai daɗe ba.
Ba zai fi wata 8 ba.
A'a, ya fi tun bayan abin nan pandemic na corona.
Corona. Corona, corona.
Yau wato tun bayan shi ne aka kawo wannan tsarin haka, amma kila ana tunanin za a sa kuɗi, to amma ko an sa kuɗin, ɗan kuɗi ne wanda bai kai ya kawo ba, wanda duk talaucin mutum zai iya biya.
Masha Allah. Allahu Allahu akbar.
Amma a yanzu dai kyauta ake hawa.
Allahu akbar.
Duk inda zaka kawai zaka sai ta, in na hau mota kaza. Wani lokaci ma in wurin da zaka je yana da nisa, zaka gane in ka hau mota mai lamba kaza zaka je tasha kaza, in ka sauka sai ka hau mai lamba kaza har ka karasa inda zaka je.
Allahu akbar.
Eh.
To ni da muka fara zan ba da misali da Egypt ne dama, wanda rabona da Saudiya tun kafin corona din ban ma san da wannan sabbin tsare-tsare ba.
Mhm. Mhm. Eh, tsari ne mai kyau.
Yadda ka faɗa haka Egypt ake.
Mm.
Shi ma namba ne.
Mhm.
Yanzu idan ka shiga mota number 6 za ta kai ka wani guri da ake ce masa Ashir.
Mhm.
In ka shiga mota number 11 za ta kai ka guri da ake cewa kaza.
Mm.
Haka idan ka zo metro, shi ma kuɗi kankani, za ka ga professor za ku tafi da shi university tare, amma da za ka shi da yajja kansa bai ajiye motansa zai hau, ga nishaɗi, ga jama'a, ga kankanin kuɗi, ga AC, ga komai.
Shi ya fi su. Mm.
Haka idan za ka hau metro, irin jirgin ƙasa ɗin nan, shi ma location kaza zuwa kaza.
Mm. Mm.
Shi kuma in za ka wuni ma kana kai, in za ka wuni kana kai, in ka biya 1 Egyptian pound ɗin nan, shine kamar naira 60 kenan.
Mhm. Mhm.
In ka biya 1 Egyptian pound za a kai ka duk garin, za a iya zagawa da shi, in dai ba ka sauka ba kuɗin ka bai kare ba.
Allah.
Shi ma ka san location ɗin. Kaga akwai kwanciyar hankali, akwai nutsuwa.
Akwai.
Wannan insha Allah dokta mun zo ina ga mu dan faɗa da tattaunawa a kansa da ikon Allah.
Eh. To abin da akwai abin da zaka ƙara mana, akwai abin da zaka ƙara mana akan almar'atu salihah?
To kayi maganar mar'atu saliha. Na'am. Mar'atu saliha, mar'atu saliha mun dan fara faɗan wasu sifofi da Allah Ubangiji ya kintsa mata da kuma ceto da take samu, wanda har Ubangiji ya ceci mace ta gari, miji ya rabu da ita.
Eh.
Wannan mijin kuma ba kowa ba ne, shine annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ba aika mansa ba, amma Allah ya aiko ya ce ai ita me kaza ce, me kaza ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani aure da muka je sulhu,
Malam,
mun je sulhun auren nan.
ya haƙuri.
Eh,
Duk da abubuwan suna da yawa kuma ba kyau ana magana ana tsare mutum.
na'am.
Da kai maganan sulhu an rabu da abin nan, sai abubuwa guda biyu suka faɗo mu.
Na'am.
Ni dai a iya sani na, na san mafi alkhairin gidaje su ne gidajen annabawa.
Na'am.
Mafi alkhairin mutane da Allah ya halitta su ne annabawa.
Su da annabawan Allah.
To ashe a mafiya alkhairin gidaje ana samun wato rashin fahimta na aure?
Na'am.
Kenan ashe kuma mafiya alkhairin mutane za a iya samu su ma sun yi sakin aure?
Kwarai da gaske.
To in haka ne kenan abu ne na al'ada, ba wani abu ne na tashin hankali ba kenan. Kuma in haka ne, abin da nake son istinbatin shi, ashe din mutum ya saki mace bai kamata a aibata shi ba, saboda shi ke zaune da ita, baka san me ya haɗa su ba.
Ba aibi ba ne, ba aibi ba ne, ba aibi ba ne.
Kuma ba wani mai hankalin da zai auri mace din ya sake ta. Saboda haka kawai sai ka ga ya sake ta.
Wato malam, Allah ya ma albarka. Malam, al'adunmu al'adu ne a harkar aure, al'adu ne wanda an bar addini kwata-kwata.
Mhm. Mhm.
Addini ya yi can, al'ada ta yi can, sai aka karkata aka tafi gurin al'adu. Zai zama su ake fifitawa a zaman aure.
Mhm. Me kake son ka fito mana da shi?
Zan fito da shi insha Allah.
Mhm.
Sannan na biyu akwai wasu matsaloli da muke samu a zamantakewan aure, shine ba ma gina shi akan addinin, muna gina shi akan kawaici.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sai ka kuma sai wani ya ɓangare ya kawaici, wani ɓangare ya ƙi.
Eh.
Yanzu wani zaka ga ya aure mace, ya haƙura da wasu abubuwa da yawa nata, in ta shigo gidan sai ta haƙi haƙura da nasa.
Mhm. Ba kawaici.
Babu kawaici, musamman nasan nan da su yake so a rayu zaman aure.
Mm. Mm.
Yanzu idan na faɗi, in na kawo me yasa annabi ya rabu da matarsa, ba mace ba fa, duk matan, za ku yi mamaki meye ne aka yi wa annabi har ya sake su duka. Kawai cewa suka ya ƙara kuɗin cefa ne. Ƙwarai kuwa,
Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila.
pocket adjustment ne. Ƙwarai da gaske. A kai ne. Yanzu akan kuɗi. To yanzu kaga ana sakin aure, alaga ta malam.
Mhm.
Ana mace ta yadda a sake mata aure saboda al'adunta da suka saba wa addini, za a yi rabuwan aure.
Mhm.
Saboda wani abu wanda ba Allah ne a ciki ba, ta yadda a kashe aure a rabu da ita.
Mhm.
Ta yadda da wa'annan. Kenan in har wannan shine yasa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu rabuwar aure a cikin gidan Annabi, kenan auratayyar mu ya dace kullum su yi ta rabuwa. Saboda mu ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninki ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wa'annan matan ne ya rabu da su ba, kafin su Annabi ya saki mutum biyu.
Halan ka alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka shikan aure, dan ka ga mace ta yi aure ɗaya, ta yi aure biyu, ta yi aure uku, wallahi tallahi kar ka zo kana zaginta. Kar ka zage ta, ai ita ba ta da kaza, tana da kaza, tana da kaza. Dan ka ga mutum ya sake ɗaya, ya sake biyu, ya sake uku. Sai da na Ali cewa yi, la tas'alil mar fi ma daraba imra'ata. Kar ka tambayi mutum me yasa har ya kai hannu ya daki matarsa.
Oh.
To nan ba maganan dukan nake ba. Kenan kar ka shiga tsakanin mutum me yasa ya saki matarsa.
Ba abin da ya shafe ka.
Ba abin da ya shafe ka. In kwa za a ke faɗan me yasa na saki wance, me yasa ka saki wance, me yasa wane ya saki wance, wallahi wancan nan ba dole ta auru ba.
Ka san gaskiya ne.
Ba dole a aure ta ba. Wani aka zo aka sami shi, wane ka saki matarka, mutumin kirki ne, ka saki matarka. Dan Allah me ke faruwa tsakanin kafin ya sake ta kai? Wane muna kuna ta rigima da matarka. Don Allah me yake haɗa ku rigiman nan? Sai ce ni wawa ne da zan zo ne ta surutu kan matata, sirrin matata in zo in yi ta faɗa.
Mhm.
Ana nan sai sake ta, sai aka sake zuwa, to ai yanzu kan ka rabu da ita, wai me take maka ne?
Mhm.
Sai ce me ya haɗa ni da matar wani
Matar da ba tawa ba.
ba tawa ba.
Ina ruwana da ita.
Galibin mutanen kirki a cikin wannan hududin suke, ba sa yadda su yi magana.
Gaskiya ne.
Amma kuma masu so su kwashe masa zunubi za su yi magana a kansu.
Gaskiya ne.
Wanda ba na mutunci ba zai sake 100 abin da ya damu. Amma mutunci in ya taɓa rabuwa da ɗaya biyu, duniya sai ta saka shi in bracket, amma ba ta san me ke faruwa ba.
Yawa ni abin da ya sa na tsaye da kai malam.
Na'am.
Kawai ina son in kawo cewa sakin aure ba aibu ba ne.
Shine abin da na ƙara jaddada.
Da sakin aure aibu ne da Allah tabaraka ta'ala bai bar annabin shi yayi ba. Saboda haka duk da sakin ba wai abu ne mai
A'a, ba ma bai bar shi yayi ba, da ba zai umarce shi ba, yau Allah ne ya umarce shi.
Gaskiya ne.
Fasarrihuhunna.
Eh, to saboda haka in ka ga mutum ya saki matar shi, ba ruwanka, kuma bai kamata ka zama kai ne alkali kana shiga tsakaninsu, kana son sai ka yi hukunci tsakaninsu ba abin da bai shafe ka ba. Kuma kutsawa a cikin irin wa'annan ababe kutsawa ne cikin mutuncin mutane, kuma kutsawa ne cikin abin da ba ruwanka. Kuma ka sani cewa ɗaya daga cikin ababen da suke hana mutum shiga aljanna akwai shiga abin da ba ruwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Daga cikin kyawun mutuncin musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwansa. Akwai sahabin da ya rasu ana ta cewa masha Allah yayi kyan cikawa, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalla wallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, bari dai wallahi ba ku sani ba, kana ya takallamu fi ma la ya'ni.
Inna
Kila yana kutsawa cikin abin da ba ruwan shi. Kaga shiga abin da ba ruwanka wallahi abu ne mai hadarin gaske, abu ne mai hadarin gaske. Saboda haka kamata masu kallo mu kiyaye, mu kula da wannan. Sa'an nan kuma samun husuma da tashin hankali a tsakanin ma'aurata ba wani abu ba ne. Fiyayyen gida shine gidajen annabawa. Fiyayyun mutane su ne wato annabawa. Sa'annan kuma dole a cikin ba annabawan ba, dole wanda suke tare da su su ne fiyayyun mutane a bayan wanda ba annabawan ba. Ina fata an gane. Saboda haka duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma annabawan Allah ma ko su wane ne suka aure su, idan ka cire waɗanda ba annabawa ba, su ne jagorori a cikin mutane, su ne fiyayyun mutane. To in an samu saɓani a tsakaninsu kenan duk an samu saɓani a gidana, an samu saɓani a gidanka, an samu saɓani a gidan wani, ba wani abu ba ne da ya kama wai da zai zo a yi ta yayata shi ko ana aibanta mutane a kai. Ya kamata wannan abun mu gane shi, kuma Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu. Malin ci gaba.
Sannan kuma yana daga cikin hatsarin da yake sa al'umma kullum ta yi addu'a ba za a amsa mata ba, bala'i ya yi ta shigo mata, cututtuka su yi ta samuwa, a kasa samun soyayya a tsakanin juna, shine shiga gidan mutane ba da haƙƙinka ba, shine ka ɗauki abin da baka sanya yake ba ka yi magana a kansa. Wannan malam shine abin da ke faruwa. Masu mulki, masu sarauta da sauransu, abin da zai faru a wani gida sai ka ji an zo a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta maimaitawa, ana cin mutunci. Wannan mummunan ɗabi'a ce. Allah Ubangiji mana tawfiki.
Amin.
Sifofi na mace ta gari mun dan fara faɗa a can, musamman abin da muka tsaya muka yi ta jaddadawa shine ya zamana tana bin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mace mai bin Allah, mai nisantan sabon Ubangiji, ba za ka same tana da hayaniya ba.
Idan mar'atu samat shahraha, idan mar'atu sallat khamsaha wa samat shahraha wa atat ba'laha.
Yawwa, wa ta'at zawjaha, wa samat shahraha, wa ta'at zawjaha, ay ba'laha, na'am.
Eh, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce menene?
Tadkhulu
Jannata rabbiha.
Kika yi azumi, kina in an ce azumi ba na Ramadan kaɗai ake nufi ba, ya zama ana samun azumi na tatawu'i. Sallah ba ana nufin kamsu guda biyar ɗin nan kaɗai ba, ana samun na nafilfili. Biyayya ga miji, biyayya ga Ubangiji. Ana bin Ubangiji, ana bin me miji yake so, me miji baya so, menene sharuɗa da kuka yi, menene ka'idodi da aka yi na zaman cikin gida. In dai mace tana kiyaye wannan, haka kawai shine babban abin da zai jawo mata ƙauna a cikin gidan miji. Kuma nan ne Allah zai ba ta dama da iko ta mallake mijinta, ta yi ayyukan da Allah zai yarda da su.
Malam, akwai wani hadisi.
Amma in ba ta wa'annan, ya zama na a hargitse suke. Haka kawai za ta ga tana saba mijinta, rasa me ke faruwa. In aka zo ana sulhu sai ta ce wai shin wai me yasa ita take haka ne? Saboda wallahi babu bin Allah.
Malam, akwai hadisai guda biyu da mata inda sun san wayannan hadisan, wato mafi yawa cikin rigingimun aure za a bari kuma ba za a yi ba.
Na.
Hadisin farko, Annabi sallallahu alaihi ya buɗe ta a buɗe, yake cewa mace ba ta ba da haƙƙin ubangijinta sai ta ba da haƙƙin mijinta. Wallahi malam, zaka samu mace mai yawan azumi da nafila, mai yawan sallan dare, ga ta da kirki in an mu'amalance ta, amma sai ka ga mu'amalarta da mijinta kuma kare ba zai ci ba.
Kare ba zai ci mu'amalarta da mijinta ba. Subhanallah.
Kaga wannan Duk abubuwan da take yi a banza take yi, saboda ta bar abin da ya fi zama wajibi, ta je tana wani abu da bai wuce a ce mustahabi ko wani abu ba. A kullum nukan gaya ma mata masu irin haka, nakan ce kwatankwacin ki kwatankwacin wanda ta yi sallan tahajjud ne ta ƙi yin sallan asuba. Kuma Sayyidina Abubakar lokacin da ya ba Sayyidina Umar khilafa, lokacin da Sayyidina Abubakar zai rasu, yi mishi wa'insu wasiyoyi masu kama zuciya. Daga cikin wasiyoyin ya ce, ka sani Allah tabaraka ta'ala ya wajabta maka wa'insu aikace aikace da daddare, in kai da rana ba zai karɓa ba.
Na'am.
Kuma ka sani ya wajabta maka wa'insu aikace aikace da rana, lokacin yini kenan, in kai da dare ba zai karɓa ba. Sai ce kuma ka sani cewa Allah baya karɓan nafila idan ba a yi farali ba. Allah baya karɓan nafila in ba a yi farali ba. To sai ka ga mace ta damu da nafila, ta damu da abubuwan da ba su kai wato girman bin mijinta ba. Sai ka ga ta samun matsala da mijinta, wanda wannan abin duk sallanta duk azuminta za ta iya zuwa wuta saboda shi.
Ƙari a nan, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hadisin farko kenan, ya kamata a ce mata su kula da wannan. Malam, hadisi na biyu yana da ruwayoyi masu yawa. Duka wata riwaya cikin ruwayoyin suna da rauni, amma rauni ne wanda in aka haɗa ruwayoyin gaba ɗaya zai iya zama hadisi hasan. Akwai ruwayoyi da dama, kuma kamar yadda na faɗi, in an haɗa hanyar ruwayoyin zai iya zama hadisi hasan. Wata yarinya ce ta kai yin aure ta ƙi yin aure, sai mahaifinta ya kai ta ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kira ta, sai aka kira ta ta zo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ki ji tsoron Allah, ki ma mahaifinki biyayya. Sai ta ce wallazi ba'athaka bil haqq la atazawwaj hatta tadhkura li ma li zawji alayhi min al-huquq. Ta ce wallahi na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan yi aure ba sai ka gaya mun menene haƙƙin mijina a kaina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata wani misali mai tayar da hankali, wanda idan ka tsaya ka kalli wannan misalin, gafata malam, wato yana tayar da hankali, wanda wallahi idan mace ta san wannan, da ta yi aure auren ya zama sanadiyan shiganta wuta, wallahi gara ta mutu ba ta da miji. In ta bi Allah ta shiga aljanna, a aljanna a ba ta miji.
Haka ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata da zai kasance mijinki yana da ciwo, yana da gyambo, yana da gwalando, kuma gwalandon ko ciwon Yawa.
Yana ɗiwa. Yana ɗiwa. A'a, ba gulando ba ne, gyambo dai. Gulando ƙanƙani ne.
To gyambo.
Yawwa.
To kuma a ce wannan gyambon ko gwalandon ko ciwon yana duka muna cewa gyambo da gwalando duka.
Ko da ke wata ko gulandon kuke kiransa. Eh.
A ce wannan ciwon yana fitar da ruwan ɗiwa, wannan ruwan sadid, ruwan ɗiwa, ruwan ciwo mara kyan gani, mara daɗin ƙanshi.
Shine dai, shine ne. Ɗiwa.
Annabi sallallahu
Daɗin malam mai wari dai. Oh, yau wace irin Hausa kake ne kam?
alaihi to ka karɓe ta yadda ta zo, ga ka karɓe ta yadda ta zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to
Wallahi kanawa kanawa suna jinka. Na'am.
su yan iya yi ba, ai ku gafarce ni.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ciwon kuma yana fitar da ɗiwa, a ce kin sa harshenki
Yana ɗiwa. Kullun da safe maimakon aje dressing a chemist sai zama da safe bakin ki zaki sa.
eh malam, wallahi ko da tishu mace za ta tsaftace jikin mijinta irin haka, wallahi son da take mishi ya kai so. Annabi sallallahu ya ce a ki sa harshen ki lashe, ki tsaftace, ki tsaftace jikin shi da harshen ki.
Kuma ki haɗiye, ki haɗiye.
Annabi sallallahu alaihi ya ce wallahi baki ba mijinki haƙƙin ki ba, haƙƙin shi ba.
Baki ba da haƙƙinsa ba.
Annabi ya ce baki ba mijinki haƙƙin shi ba. Ta ce tabɗi, idan haka ne, sai da ta rantse ta ce wallahi ba zan yi aure ba in dai haka ne. Annabi sallallahu ya ce ma ubanta mahaifi, ya ce ku kuma ku ji tsoron Allah, kar ku takura musu. To malam, kaga wannan hadisan biyu, idan mata sun gane su, idan mata sun fahimce su, to ya kamata a ce ka shiga gidan aure da kai.
Haka ne.
In tun sashi shiga gidan aure su san me za su je yi.
Haka.
Don wallahi da ki aure, auren ya zama sanadiyan shigan ki wuta, kamar ina maimaitawa na faɗi, gara ki mutu baki da miji.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Jazakallahu khairan. To, ƴan uwa, kun ga dai topic ɗin nan muna ta taɓa shi sosai da sosai.
Ba don komai ba saboda muhimmancinsa. Wannan hadisai guda biyu da dokta ya jawo su, nasiha ce kawai zan yi akai. Ya ke baiwar Allah, kar ku ga muna ta maganan mata, muna nan tafi kan maza, muna nan tafi.
Mun yi a baya ma.
Amma idan aka zo yanzu kan mata kan ma ai ba za mu faɗi manyan abubuwa ba, sai mun zo kan maza da muka san kayanmu. To ku yi haƙuri, muna zuwa kansu. Amma ke a kanki, wallahi malam, galibin mata, idan ka zo da mata guda 10 ka zo shari'a da su, wannan ba ni nake faɗa ba, alƙali ne ya ce sai ka samu guda takwas daga ciki a 10 ɗin nan su ne masu cutar da mazajensu, ba mazajen ne asalin silan cutarwa ba. Ba a samun mugun miji kuma sai idan mace ita ta fara. Galibi malam mata.
Albadi walbadi huwa azlam.
Eh nawa.
Albadi huwa al-azlam.
Kwarai da gaske, wanda ya fara abu, ko da shi ne ake zuwa a cutar da shi, shine ya fi kowa zalunci. Dan me yasa zaki fara? Dan me yasa zaki tsokane shi?
Ma'ana in ka kalli society mu, ya haƙuri, in ka kalli society mu wannan.
Sannan dokta ya taɓa wani abu. Eh, ba na so na wuce wannan ne. Ba na so na wuce, ba na so na wuce gaban nan.
In ka kalli society mu, za ka ji ya haƙuri.
Da ka kan na wuce ta. Dokta ya taɓa wani abu na cewa nafila ana fifita ta akan farilla. Malam, akwai matan da duk makwabtanta ba wanda yake baya sa mata albarka, duk makwabtanta suna yabanta, amma mijinta in yau za a ba da certificate na wuta zai ce a kai ta. Wannan shi ne abin da nake so na faɗa saboda cutar da shi da take yi.
La ilaha illallah.
Wani point ne ka faɗa mai girma na ana wasa da farilla, a je a riƙe nafila.
Haka ne.
Duk makwabta da mutunci da kyautatawa da ziyara da sunan biki da wanda ake so da wanda ba a so, duk tana zuwa ana mutunta ta, amma mijinta yana shan wahala. Bismillah, ba na so point ɗin nan ban faɗe shi ba ne.
A jika mana jika.
Na ƙarshe, a ai ka ɗauko wani point ne duk na katse ka, ni ma ba na so katse ne dan kar na manta shi. Kai ma yanzu na ka manta shi ko?
Na manta.
Shi isa ba na so wannan na bari. Na ƙarshe, wallahi wallahi wallahi, ya mace ba ki da gurin da ya fi gidan mijinki. Zan gaya miki dalili, je ki tambayi zawarawan da suka fito ba da haƙƙin miji ba suka kasa samun mazajen aure. Ki ne in dai ta kirki ce, ki ce mata kina son kashe aurenki, ki ji labari, ki gaya mata duk wahalar da kike sha. Allah Ubangiji ya mana tawfiki.
Jama'a masu kallon mu, haka abin yana da kama zuciya, har mun shagala ban ma san lokaci yayi ba. Za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Ni jagoran shirin a wannan lokacin suna na Abdulrahman Sani Yakubu, tare da abokin tattaunawa ta a koda yaushe a cikin shirin, Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji. Akan wakalla Allah ya saka da alkhairi.
Jazakallahu khairan.
Barakallahu fikum. Wallahu alam.
Barakallahu fikum. Barakallahu fikum.
Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.